A to Doguwa, ka san da Shamsiya da Malam Umar da suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Akwai batu da za mu tattauna a wannan safiya, kuma abu ne da yake ciwa al'umma matuƙa a ƙwarya, wanda ma iya cewa kusan kowa abin in bai taba shi ba to ya taba wani, kila kuma ya taba ganin misali na amfanin hakan ko rashin amfanin hakan a tattare da shi a unguwarsu, kila ko a garin da yake.
Ko a gidansu
Ko a gidansu ma kila.
Ko akan kanwarsa ko yayarsa.
Ko akan kanwarsa ko yayarsa. Batu ne akan dadewa a cikin soyayya. Ka san ita soyayya aba ce da an ce asalinta shine irin wannan alaƙa ta soyayya tsakanin saurayi da budurwa. Ana yin ta ne an na fahimtar juna, sanin halayyar juna da sanin wa kake tare da shi, wane ne abokin mu'amala na rayuwa. Wanda yawanci kusan ma iya cewa idan ka ɗauko abin tun daga asali, iyayenmu na da su basu ma san wannan ba. Inda wani ma baya sanin wace ce matar shi sai ran da aka kawo ta.
Kawai
Ke ma ba kya sanin waye mijinki sai ran da aka aikin ki, sannan zai shigo shiga cewa wani shine mijinki.
Ikon Allah.
Kuma aka ake gina rayuwar, kuma a yi soyayyar, A yi auren, a hayayyafa, kuma kaga an yi irin wannan auren shekara 80, 60, 70 ba tare da an yi yaji ba, sai dai yajin cin abinci.
A yi inganci.
Sai dai na cin abinci.
Duk da cewa ba a san junan nan da a baya.
Duk da cewa ba a san juna ba a lokacin za a gina. Daga baya baya ne da abubuwa suka fara, zamani ya fara zuwa, aka ɗan yi soyayya ba ta wuce shekara 1, wani wata 6, wani shekara 2, a samu a yi aure. Dan a baya baya idan aka yi shekara 2 ana soyayya, gani ake kamar irin anya kuwa abin ya zama wani bambar kwai. To amma yanzu akan samu 'yan shekara 7, 'yan shekara 8, 'yan shekara 10 ana soyayya.
Wayyo Allah.
To bari mu kalli abin, Doguwa. Shin dadewa a soyayyar nan ma tana da amfani ko ba ta da shi ne tukunna a matakin farko?
Eh, wato al'amarin daɗewa a soyayya kai tsaye ba za ka ce ba shi da amfani gaba ɗaya ba.
Amma ka san duk wanda zaka tambaya, yawanci abin da zai gaya maka amfanin dadewa a soyayya shine dadewa a soyayya yana kawo fahimtar juna matuƙa, ƙololuwa fahimtar juna tsakanin masoya. Abu na farko kenan. Abu na biyu da akan danganta amfanin shi da dadewa a soyayya shine yakan ƙara danƙon soyayya. Yanda za a ce irin soyayya nan ta mutuka raba. Wannan duk abu ne wanda kowa kusan ya sani, kuma za a yarda da shi cewa dadewa a soyayya in ma yana da amfani to bai wuce wannan amfanin ba. Wannan shine za a ce dadewa za a fahimci juna yadda ya kamata, ki san wane ne saurayinki wanda kike tunanin zaki gina rayuwarki ta har abada da shi, ki san irin halayyar shi, yana da saurin fushi, mai sauƙin kai ne, ya yake, duk irin wannan abubuwan. Wanda kuma a irin wannan dadewa a soyayya ma ana sanin abin da bai kamata a ce an sani din ba.
Gaskiya.
Domin yawan dadewar ku, yawan faɗin sirrin junanku, yawan yin abubuwan da Yawan yin abubuwan da bai kamata a ce ma an sani ba tun kafin a kai ga mataki na aure.
Yawan gisar junanku.
Na biyu kuma shine za a ce za a ƙara danƙon soyayya, soyayya za ta yi danƙo daga so a koma soyayya, daga soyayya a koma ƙauna. Duk wannan su ne abubuwan da akan iya kallo a ce su ne amfanin daɗewa a soyayya. In ma dai akwai wasu abubuwan, to suna da alaƙa ko kuma suna ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda biyu da muka kawo a daidai wannan lokaci. Amma ban sani ba a ɓangaren Shamsiya, ko ke akwai wani abu da kika hango a matsayin amfanin daɗewa a soyayya?
To gaskiya ba shi da wani amfani, musamman ma a ɓangaren mata. Zan ce abin ya fi rashin amfani. Amfanin shi ya fi a ɓangaren maza. Ka san ita mace ko yaushe duk daɗewar ku da ita shekara 1, 2 bai zai sa ka san halayenta gabaki ɗaya ba. Ita a ɗabi'ance halayenta ba sa fitowa gaba ɗaya sai an zauna tare. To daɗewa ko shekara 100 za ku, to kaga daɗewar a soyayya amfanin namijin ne, amma ita a matsayinta na mace ba shi da wani amfani, musamman idan ka duba rayuwar mace ba ta da tsayi, zan ce kamar na namiji, yadda zai daɗe bai yi aure ba, ba kamar ita mace.
Ko shekara 100 za ku Damammakinta na yin abubuwa a rayuwa kuma a taƙaice
Yawwa. A taƙaice suke, ba kamar namiji ba. To kaga daɗewa a soyayyar nan abin ya fi illa a gare ta akan shi namijin. Saboda haka ba shi da wani amfani gaskiya.
A Doguwa, akwai wani amfanin wanda ba mu faɗo shi anan ba?
Eh, kamar yadda na fara shimfiɗa tun farko shine a shirye-shiryenmu na baya da suka gabata, tunda za ga kamar ɗorawa ne daga wannan zancen a shiga wancan.
A shiga wancan ba.
Yawwa, shi a daɗewa a soyayya magana ce ta zuwa zance ko irin wannan abin da ya kamata, ka gane? Duk abin da kaga an sa yana da manufa, yana da dalili, yana da ka'ida, amma yana da limit, yana da iyaka kenan da ya kamata a kiyaye.
Yana da iyaka, eh.
Misali, zance, daɗewa a soyayyan zuwa zance dai, duk abin da muka fassara a baya shine wata dama ce da yake baka ƙofa ka fahimci wa kake tare da shi.
Babu abin da ya fi wannan, ka gane? Baka isa ka fahimci mutum duka 100% ba a rayuwar soyayya kamar yadda ake faɗa, amma wata dama ce da za ka samu fahimtar mutum akalla kashi 30, 40 cikin 100 ko 20 ma, ka gane ko?
Ba a kaiwa ko 50 ba a
Ba a kaiwa, ba a kaiwa.
Ko ba a
Amma dai amfaninsa shine, ai shine duk dalilin da ya sa maka ta faɗa a baya, shine zancen da ake zuwa daban, abin da ya kamata a yi daban, ka gane ko?
Saboda haka ma
Shi zance abin da yake masana suka nuna shine ba ma ka je "I love you, I love you" ba, a'a, kana shayar da soyayya, kana shayar da ƙauna, kana sa farin ciki, kana sa nishaɗi, kuma cikin hikima da dabara kana fahimtar halayyarta. Akwai abin da shigowa kake da shi, ka gane ko? Bangaren zamantakewar gida, ɓangaren tsafta, ɓangaren abinci, ɓangaren ilimi.
Wato shi Shi yasa doguwa wannan teburin na likita ya ce yanzu da yawa kusan kaso 70 cikin masoya ba zance ake zuwa ba, fira ake zuwa da taɗi.
Yawwa.
Gaskiya kam, kamar yadda muka yi bayani nan a baya.
Yawwa, kai namiji kana sakar mata wani abu na rayuwa ka ta fahimta, sannan kuma kana ƙoƙarin ka
Ƙoƙarin
Ka fahimci nata ita ma.
zuƙo abin da ke ranta, ka rinka fahimta a hankali a hankali a hankali. Ita ma kuma abin da ya kamata ta yi duk irin wannan, mun yi ta magana cewa a ce za a yi tunani, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, duk within ɗan lokaci kaɗan yana buƙatar ka karanci mutum, ka gane ko? Ba wai kawai yana sa kaya ko tana sa ko mai kyau ce ko waye, duk wannan in an je akwai yana da limit. Mutum duk kyansa, duk yadda ya kai da ado da kwalliya, za ka iya kallonsa ka gaya masa magana saboda ɓacin rai, kaga kyan bai amfani ba a wannan. Amma fahimtar juna shine kololuwar abin da amfanin da daɗewa a soyayya ko zance yake da shi.
Sanin halayyar juna.
Sannan na biyu abin da aka yi magana shine danƙon soyayya. Da gaske ne, kamar yadda muka faɗa a baya, shi namiji kamar zai ga mace yanzu nan ya ji yana santa, ka gane ko? Mace ita kuma sai a hankali san zai rinka shiga.
Ita tana karɓar soyayya ne a hankali.
Mataki
Yawwa, tana karɓa yana shiga.
Namiji ne take zo masa
To wannan lokacin na hirar daɗewa a soyayya ɗin zai ba su dama su shaƙu ɗin, shaƙuwa, amma wace iriyar shaƙuwa?
Idan ba a yi rashin sa'a ba, shi ya zama kumfa.
Yawwa.
Ya taso fu ya yi ƙasa.
Ya hau sama.
Idan aka yi sa'a ko yaya ne wannan soyayya ta tsaya cikin zuciyar shi, kasan shi namiji kamar yadda muka faɗa, soyayya shi tana tasowa ne da ƙarfi lokaci ɗaya. Yanzu nan zai ga yarinya, yanzu nan zai ja kamu da santa. Wani ma idan ba magana ya mata ba ko zuwa ya yi wata mu'amala da ita wadda za ta yarda da cewa yana santa, to a ranar ba lalle ne ya samu cikakken bacci ba.
To ka san
Gaskiya.
To amma daga lokacin da ya fara cusa mata soyayya shi, ita kuma tana karɓar soyayya ita da ita ita a matakin farko mace ba ta jin tana son da mutu kai tsaye.
Kuma tana karɓa, tashi tana raguwa.
Ba ɗabi'a mace bace, ana samu amma ba duka ba. A yayin da shi namiji ya zo da wannan kumfar soyayyar, yana ƙoƙarin ya cusa mata a cikin zuciya, tana karɓa a hankali, tana karɓa a hankali, shi kuma tashi tana raguwa ne.
Raguwa take yi.
To idan aka yi rashin sa'a tashi ta fita ga baki ɗaya, to shine muka ce yakan tafiya batta a bar yarinyar tashin hankali. Amma idan aka yi sa'a ta rage koyaya ne a cikin zuciyarsa, to ita soyayyar tasa da ya juye mata a cikin zuciyarta, ita ta karɓa take son shi yanzu da ƙarfi. To yanayin mu'amalarta da wannan zamantakewar da suke yi da haka, ita kuma za ta reni soyayyar ta ci gaba da kasancewa a cikin zuciyarsa, ta yanda abin ko da za a je a kawo, duk inda za a je a dawo, sai ka ga yana ƙoƙarin ganin kuma transformer saboda
Da girma a zuciyarsa. Kuma a hankali a hankali duk soyayyar nan da ya zubo mata ta karɓa, in har ta san yadda za ta tafiyar da shi, za ta mayar masa da abasa ne.
za ta mayar masa da abasa, za a zo za a kankan.
Eh, za ta mayar masa. Amma fa wannan duk ba zai faru ba sai an tuno karatuttukan mu na baya, ka tuno wanda har malam ya sharhin nan a kai, ya zamana san da take mai yafi nata.
Za a shayar da shi abinsa.
To a
Kuma sannan Hausa Hausa.
Eh, gwari gwari.
Yawa, Hausa Hausa aka ce a rinka cewa Hausa Hausa.
Da manyan baki. To ba gwari gwari ba, to da manyan baki.
Da manyan baki.
Yawwa.
Ita soyayya a zuciyar namiji da zuciyar mace, wani bincike da nai na gano shine suna da matuƙar bambanci.
Ai ba ma
A bayyana bambancin
Da yasa aka ce a ɗabi'ance kuma kowa ya yarda mata sun fi namiji riƙe alkawari a soyayya. Ai gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda ita mace zuciyarta tana karɓar soyayya ne ba lokaci ɗaya ba.
Kuma ka san da abin da za a gina shi a hankali yana da wuyar fita.
Tana karɓa ne a hankali. Tana karɓa ne a hankali. Kai taka ce take zuwa fu lokaci ɗaya, kuma lokaci ɗaya za ta iya barin ka. Ita kuma in ta karɓa a hankali, To a hankalin nan za ta ci gaba da renarta a cikin zuciyarta, za ta zauna, watakila wata har ta koma ga mahaliccinta ko da ba kai ta aura ba.
Sannan yana nan.
Duk ran da aka tuno ka ko aka ganka ko aka ga wani kaninka.
Idan ma ta auri wannan suna tare, daren da aka tuno ka, shi na gidan sai ya shi na gidan sai ya gane cewa yau akwai matsala tare da matar shi, domin ka ga tana ta kunci, sai ka rasa gane kanta, ta zama wata iri, ka rasa tunanin me yake damunta.
Tsohon tsumi zai
To ta tuno da wani ne wanda zuciyarta take so kafin kai.
Kafin shi. Kafin shi.
Wanda ya riga ya
Kafin shi.
Ba kai ba kenan.
Ba ni ba.
Yawwa.
Sannan abin da yake so na wancan binciken da na ce na yi shine ana cewa, misali mu a Hausance zaka ji ana cewa zan je bawa fulawar ruwa, irin kalmomi na soyayya, zaka je bawa fulawar ruwa.
Za a je ban ruwa.
Yawwa, ai maza ne suke cewa za su je ban ruwa, ma'ana zai je gina soyayyarsa. To abin da ake faɗa ɗin gaskiya ne, ka gane? Ita soyayya a zuciyar mace kamar shuka ne, kamar shuka ce.
Ai ba wai kama ba ce.
Gaskiya tana buƙatar shuka ce kawai da kai.
Doguwa.
Sai ka yi ta bata ruwa a hankali, tana girma, tana girma.
Da taki mai kyau.
Dogo, bari a gyara maganar taka. Ba wai kama ba ce. Ita mace daga lokacin da ka je mata da maganar soyayya, matuƙar zuciyarta ta karɓi soyayyarka, to ba kama ba ce, ka shuka wani abu wanda ya rage naka.
Kawai shuka ne.
Ka rinka bashi ruwa, kana bashi taki.
Ka rene shi, Ka rene shi.
Ka san taki a soyayya?
Ya girma. Dogo likita ne fa.
Mai girma likita da kai.
Ka san bayan ruwa amfani yana buƙatar taki.
Akwai taki ga kuma kulawa.
Doguwa. Wato kana ji ko, da yake mun dan faɗi wannan abubuwan da kusan kowa ya san shi, kuma kowa abin da zai kawo kenan kai tsaye ce amfanin daɗewa ɗauki wannan shekaru da ana soyayya, kusan kowa zai gaya maka dan a fahimci juna ne da kuma ƙara danƙon soyayya, wannan da haka yake. To amma menene shi kawo daɗewa a soyayya? Na farko, abubuwan da suke kawo daɗewa a soyayya, gaskiyar magana, mataki na farko akwai iyaye a ciki. Suna taka gagaruma kuma muhimmiyar rawa gurin daɗewa a soyayya. Kamar yadda na zaka ce to Alama tambaya ce wannan.
Gaskiya. To ai ka fara da manya ne, ka ce iyaye.
Babban
Wannan karamar tambaya ce kuma karatu ne babba.
Eh, babban karatu.
Eh, insha Allah. Kuma wato ta da iyaye suke shigowa kuma suke zama sanadi na daɗewa a soyayya, ta rashin abin da kusan kullum in dai za mu yi wannan shirin mukan faɗe shi. Ya kamata ya kasance in kana da ya mace, ko ke uwa ko uba, to ka ba buɗe mata ƙofar da duk wata damuwa ta bakin gwargwado ya kasance kai ne kake mata maganin shi.
Da kai da mahaifiyar.
Da kai da mahaifiyarta, kai ne kake sani. Kai uba namiji, kai tsaye ya mace akwai wannan kunya da shayin.
Yawwa, amma ku samu haɗin kai tsakanin kai da mahaifiyarta da ita.
Duk da
Yadda za ka san abin da yake
A ɗabi'ance yawancin gidaje 'ya'ya mata sun fi son jin soyayyar uba namiji a cikin zuciyarsu, kuma sun fi tausaya mushi da wasu abubuwan, sun fi jin irin wannan a tare, amma irin wannan shakuwar sabo da faɗar sirri sun fi faɗa ga iyayensu mata. To mataki na farko da iyaye ya kamata a ce sun yi, su buɗe wannan ƙofa ta mu'amala tsakaninsu da 'ya'yayensu. Yarka ta, in kina tare da 'ya ta, duk da ke mahaifiyarta ce, amma ki buɗe mata ƙofa ta dinga jin cewa ke ce abokin shawararta, komai ya faru a rayuwarta da ke za ta yi, ba da wani ba. Saboda haka babban matsalar shine yanzu yawancin 'yan mata suna faɗa soyayya ne ba tare da sanin iyayensu ba.
A daɗe ma kuma ana yi.
Mataki na farko kenan.
Eh, mataki na farko.
Wanda inda ce iyaye sun buɗe wannan ƙofar mu'amala tsakaninsu da 'ya'yansu, sun nuna mata illar kula saurayi ba tare da sanin iyaye ba, domin sai an buɗe ƙofar iyaye sunan su 'ya'yan za su san illar ki kula saurayi ba tare da sanin mahaifinki ba. To idan yarinya ta gane muhimmancin duk wanda ya kula ta, sai ta zo iyaye, sai ta zo gida ta faɗa.
Sai ta zo gida ta yi bayani, eh.
Wannan abin da ake cewa in wane ya ce ina son ki, ki ce to zan yi shawara ko kuma kaɗan bani lokaci. To wannan lokacin ba irin lokacin da yanzu kawai zaki je ki shawara da ƙawayenki ba, ko kuma
Ko kuma kawai ma ki bar abin ya wuce.
An ba da lokacin amma a gida ba wanda ya sani.
ko kuma kawai ki je ki kwanta kina tuno irin surar da ya zo miki da shi, irin kayan da ya sa, irin kwalliyarsa, ya hancinsa yake, ya irin
Yawa, duk wannan shine tunanin.
Ko kuma ki ce kawai sai na ja zaren, ba tunanin da zan yi sai na ja zaren.
Ba wannan bane. Ko kuma ki ce wai Ba wannan bane. Ma'anar wannan, idan da iyaye suna buɗe ƙofa daga lokacin da wani ya tunkari, domin ba za ka ce ka tana fita wani ba zai ce ina son ta ba.
A fito ai.
To daga lokacin da wani ya ce ina son ki, sai ki dan bashi wannan damar cewa dan baki lokaci, in kika zo sai ki sami iyayenki, sai ki gaya musu ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa.
Samu
To gunda iyaye suke shigowa domin su ga an takaita wannan magana ta daɗewa a soyayya, bincike, a bincike Bayan an san wayewa ne, to kuma a san cewa shin auren ma yake da niyyar yi yanzu ko a'a kawai soyayya ce. Domin yanzu yawanci fiye da kaso 70 na samari kawai soyayya suke zuwa. Gaskiyar magana, ba aure ba ne a gaban su.
Ba zancen
A cikin kashi 100 na matakan aure Bai taka ko guda, ai akwai wanda guda ɗaya ma
bai ma taka 10 ba. bai taka ba.
Kuma yana zuwa wajen
amma saboda shekarunsa sun kai, ya kai 21, 22, yana matakin nan kanshi yana kuna, yana so a ce yana da budurwa, yana so a ce yana zance.
Yana matakin nan, shi ma yana ganin ya
To kawai zai je tunkari yarinya da maganar soyayya. Ke kuma ba tare da iyayenki sun sani ba ko ba su dora ki akan duk abin da ya taso ki gaya musu ba, kawai sai ki saki linzami, sai a fara soyayya, ki ɗauki son duniya ki dora mushi. Domin watakila a wannan matakin ma wani yaron bai da sana'a yi, baya zuwa ko ina, daga makaranta sai gida. Saboda haka tunaninsa da basirar shi da lissafin shi.
Ai ka sani yake sun iya soyayya a wannan matakin, madarar so ake zuba.
To ai abin da yasa za su yi madarar so saboda ba shi da wani abu, ba shi da wani abu a kansa.
Ba abubuwan da suka dame shi.
Baya tunanin komai, bai gina kansa rayuwa mai kyau ba, bai ma san inda ya rusa ba tukunna a rayuwar shi.
Yake samu.
Amma dai ya ji cewa yana buƙatar ya fara soyayya, yana buƙatar in dare ya shi ma ya sa waya a kunne, ya koma ƙofar gidansu ya makale yana yin waya.
A shafa awanni Miki hira mai daɗi.
a shafa awanni ana waya. Yana buƙatar idan yana da waya babba ya ga yana chatting da ke.
Chatting da 'yan mata yauwa.
Ka gane? Saboda haka zai tunkare ki da soyayya. Ke kuma saboda baki da ƙofa a gidanku da iyayenki za su iya sanin wa ya kamata ki mu'amalanta, kawai sai ya saka miki linzami, sai ki je ki fara soyayya da shi. Kafin ki farga kin fada a soyayya shi, irin soyayyar da iyayenki za su dinga kokawa da ke wajen raba ki da shi. Kina ganin kamar a duniya ma ki baki da makiya sama da iyayenki.
Kina gudun su ma da maybe ma ki bar gidan saboda an ce ki rabu da shi.
To mataki na farko kenan abin da yake jawo.
Wanda iyayen kuma su suka jawo wa kansu wannan matsala a mataki na farko.
To wannan shine matakin da iyaye suke takawa, ba sa sanin da wa ma 'ya'yansu suke soyayya, ba sa sanin wa yake mu'amalanta 'ya'yansu mata. Kawai dai su dai kawai tunanin su wasu daga ciki, domin ba ma ce duka ba, wasu daga ciki kawai Kawai buri da daɗi kawai a ce 'yarka tana da farin jini, in dare yayi ko
Wasu daga ciki.
Wannan ya zo, wannan ya zo.
yamma ta kawai za a yi sallama da 'yarka ta fita. A 'yata ta ke, sai an je gidan biki tukunna ana lissafi, a wallahi 'yata ba shi gani ba, samari daga wannan ya zo sai wannan.
Ta yi goshi.
Ta yi goshi. Ka gane? Ta yi goshi. A yi wannan lissafin a gidan biki, amma ke baki san wannan goshin ba, ƙarshe ƙeya zai koma ko mata kun kafa. To ai yawancin irin waɗannan da za a bawa dama da samarin su dinga wannan soyayyar, a cikin biyun ɗaya ne. Ko dai a ɗauki, idan Allah ya taimaka soyayyar ta gina da gaske ana yin ta, a ɗauki lokaci mai tsawo ana soyayyar, wanda ita mace ba ta da wannan lokacin a rayuwarta.
To a cikin shekarun mace ka kwashe shekara 6 kana soyayya.
6, 7, 8, wani ma 10 ana yi.
8. Ai kaga an samu matsala.
Wani kuma matakin jami'a bai shiga ba, amma zai fara soyayya, zai zo ya zuba miki dafin soyayya shi, zaki ji shi kike so. Kila kin kai shekara 16 ko 17 a wannan matakin, a haka za ki karɓe shi. To ya kai shekara 6, 7, 8 kafin ya fara tunanin zai aure, dan sai ya gama jami'a, ya je sabis, an samu aiki,
An samu aiki, An zama ready made dai,
An samu aiki.
an zama ready made, sannan zai fara tunanin aure.
komai ya zama.
Wannan harka akwai gangan.
Akwai garari a cikin doguwa.
Wato shi lokacin da ya je ba shi bai ma san ina ya fara gina rayuwarsa ba.
Ba shi bai ma san kai Kawai.
Kudin aski ma sai an bashi.
Amma kuma yana so ya soyayya.
Makaranta komai sai an dora shi a kai.
Yana kuma soyayya.
To saboda haka a nan iyaye kamata su taka muhimmiyar rawa domin su ga sun daƙile wato tasirin daɗewa a soyayya, domin ba shi da wani amfani ga duk wanda zai gaya ma gaskiya.
Wanda kuma kamar yadda antin masoya Shamsiya ta faɗa tun a farkon wannan shiri, shine iyaye su sani cewa 'ya'yansu mata matsalar a kansu take karewa saboda ba su da rayuwa a waje mai tsayi.
A kansu take karewa. Abu na biyu,
Kowa baya son 'yarsa ta yi rayuwa a waje mai tsayi.
Sannan abu na biyu doguwa da yake a bayan magana iyaye, su sai 'yan matan kansu, su 'yan matan da kan kansu ba su ma san a shekarun da ya kamata su fara soyayya ba.
Wannan haka yake likita.
Ba su ma san a shekarun da ya kamata ce ni shekaru na sun kai matsayin da ya kamata in fara kula saurayi mai soyayya da shi ba.
Kuma in ya kai ni kuma wanne ya kamata na kula.
Yawwa, kuma wanne ya kamata in kula. Ita mace daga shekara 14, 15, 16, a wannan lokacin kowace mace, kowace a cikin kaso 100, kaso 90 suna da wannan tunanin. Daga shekara 14, 15, Ta fara zama wata kalma da Malam Bahaushe yake faɗa ba da ba zan faɗi ta a nan gurin ba.
16.
Ta fara kaiwa wannan matsayin. To ita tana buƙatar ta ji an ce ana santa.
Kuma musamman ana tare da kawai kin ga
Yawwa.
Wancan ana dan kula ta, wancan ana dan miƙa mata 'yan letoci.
Saboda Ta gane ku, saboda haka wannan abun yana idan ya ƙara komawa ya zaga ya zaga yana ƙara koma kan iyaye.
Ɗauraye kafa.
Domin a wannan matakin yarinya tana fita, kuma a lokacin zuciyarta tana a buɗe ne, tana da laushi, Burinta a aike ta ma kawai ta dinga gitta gun da samari suke.
Burinta ma a aike ta.
Za a yi kwalliyar nan kaga an bazo hoda. Ba kyan gani.
Bajajau.
Bajau, an bazo ta. An saka abu na saman ido.
Ita ma a dole dai 'yan mata.
Ita dai ta zama 'yan mata. Tana buƙata ne kawai ta ji an ce ana santa.
Farin shiga.
Tana buƙata ne kawai ta ji zuciyarta ta karɓi wani saƙo na daban. Ta fita daga ƙaramar yarinya ta fara shiga matakin budurwa.
Saboda tana wancan matakin ai da ita ma take fuskantar wasu canje-canje a rayuwarta.
Tana kan wancan matakin da ba za mu faɗa ba. Tana jin canji a rayuwarta, tana buƙatar wannan. Zuciyarta ta zama ta zama irin, me zan ce ne? Tana da laushi da yawa, tana so ta karɓi saƙo. Saboda haka da an aike ta wani aikin da za a mata ma kusa da gidansu ne, amma ta ɗan zagaya.
Sai an ɗan
Sai an ɗan zaga.
Sai an ɗan zaga ta yadda za a gamu da samari, samari su ganta kawai so take a kuma a lokacin duk wani irin mutum ne ce yana son ta.
Dole ne.
Za ta ji daɗin abin kuma za ta karɓe shi. Saboda haka iyaye suna da rawar da za su taka su wa 'ya'yansu linzami wajen kula-kula a wannan shekarun. Saboda haka 'yan mata ba su san irin na a shekarun da ya kamata su fara soyayya ba. Idan aka yi rashin sa'a a wannan shekarun yarinya ta fara soyayya, to tun tana 'yar shekara 14 kila
Tun tana 'yar shekara 10 ko 12, 13, 14 ta fara soyayya.
Mu kai shi ma har 16. Kaga duwar ta kai shekara 16 ta kai matakin da a lokacin idan aka mata aure za ta zauna.
Za ta zauna.
Sosai.
Za ta zauna gidan aurenta. To kila a wannan matakin sai ta fara kula dan shekara 18.
To fa.
Ka gane? Saboda tana ganin cewa shine tsarin ta.
Shine sa'anta, yawa.
Shine kusan sa'anta.
Tunda tunanin da iri ɗaya ne.
Saboda haka watakila wani lokacin ma a gida zai wuni, in ya taho yawon bal ɗin shi daga gajeren wando da ya singileti, zai zo ƙofar gidansu ya tsaya a yi zance. Ka gane? Ita wannan abin yana burge ta.
Duk lokacin da ta neme shi zai zo.
Kawai zai zo.
Kawai gani.
Ai kaga shi ma available yake ko yaushe, ba wani hayaniya a kan
Saboda haka- Yawa, saboda haka shi yaro ne ƙarami, shi ma bai san kashi ba tukunna. Ita ma yarinya ce, bata san wa ya kamata ta kula ba, bata san a shekarun da ya kamata ta yi soyayya irin wannan ba. Ta ba ƙaramin yaro dama, saboda haka ya zo ana wannan kuma wannan shakuwar ta soyayya yarinta tana da tasiri.
Ta kai.
Tana da mugun tasiri.
Sosai.
Sai kaga yaro ƙarami yana ba maza kashi.
Nan nan nan.
To ai kaga shi lokacin shi gaba ɗaya akan ta yi.
Ai ƙarshe sai an je teburin sulhu dai.
Yawwa. Ai ko an je sulhun, to sai a ga an ce an yi wa yarinya auren dole, wanda kuma ƙarshe iyaye ne ba su yi abin linzami ba. Da sun yi wa abin linzami, sun ga cewa lokacin da ya kamata ta fara soyayya, kun tsara mata, ya zama cewa kowane lokaci 'ya'ya mata suna da linzami a hannun iyayensu. Ga shekarun da ke da mahaifinta kuka tsara cewa za ku fara barta ta kula saurayi, to wani lokacin yayi ku zaɓa mata. In ma ta kawo wani wanda shi ne take da buƙata, ta ce tana so, kun buɗe wancan ƙofa ta gaya muku an ce ana santa. To idan aka gaya muku an ce ana santa, kun fuskanci cewa tana son shi, to ku yi bincike tukunna ku gani aure ya zo yi ko kuwa a'a.
Ku tabbatar waye shi.
Amma tana shekara 16 ta fara kula ɗan shekara 18, kai ka san lissafin ba da kyau ba ne.
A'a, wannan akwai sake a ciki.
Watakila ta fi shi girman jiki ma. Ba ma watakila ba ne, yawanci mata shekara 16 sun fi namiji ɗan shekara 18 girman jiki.
Ba za ka haɗa su da namiji
Saboda haka sai ta gina soyayya da shi. Tana son shi tun yana zaune yana zaman banza, a je a yi a wannan, a yi wannan, a yi wannan. Ka gane?
Lokacin din nata.
Komai nata ne. Saboda haka a wannan lokacin zai samu matuƙar shakuwa da ita, za ta dinga son shi kamar ta cire ranta ta bashi. Kuma a wannan matakin yawanci ake lalata rayuwar yan mata. Yawanci ana ake samun tangarda, ake lalata musu rayuwa, saboda irin wannan soyayya ba ta ji ba ta gani. A wannan matakin da mata suke fara soyayya, soyayya makauniya ce.
To ai kaga soyayya ce a mataki na farko, saboda haka tana bin gaba ɗaya gaɓoɓin jiki da ruwa da komai har iska.
Ba ta da ido. Yawwa.
duk ratsawa take.
Saboda haka sai kaga idan Allah ya taimaka shi ma yana mata irin wannan soyayyar, to fa za ta zama iyayenta suna ta fama da riƙe ki tsaye da saurayi. Za ta jira shi kila sai ya gama sakandare, ya tafi ya yi jami'a, ka gane, sai ya samu
Sai ya samu
Samu aiki.
aiki. Tana nan tana ta jiran shi, ta kai shekara 24, ita dai tana jiran wancan, shi kuma yana a shekara 26 ko da bakwai.
Yawwa. Ita tana ja baya, shi yana gaba.
ta jiran shi. Ita tana ja baya, shi kuma a lokacin yake kawowa matakin da yana ganin fashi wannan kamar babarsa ce ma.
Lokacin zai ringa jin ma ai wannan ba ma ta dace da shi ba sam, kawai bari ya nemi wata.
Ka gane? To sai ka ga an ɗauki lokaci mai tsawo. A wannan lokacin mai tsawo za ta yi duk abin da ta san za ta yi. In na ce za ta yi duk, to duk wani abu da ka san mata za ta yi domin ta zara ɗan namiji a wannan lokacin za ta iya mishi, saboda kai ya guje ta. Saboda haka na ke samun gagarumin matsala tsakanin 'ya'ya da iyayensu, domin ana ke lalata rayuwar 'ya'ya. Iyaye ba su sani ba, suna ganin ai wani ai suna son juna shekara da shekaru ana tare.
Ana tare, ai sun daɗe, ai shi ɗin ne dai.
Yaran nan bai gaza, yaran nan bai gaza ba, shi din ne da shi ta tsayar. Yaran nan shekara da shekaru ya zo innan yau ya zo, komai nata yana yi, hankali a kwance. A yaran dan albarka ne wanda yaro ya albarka ba, ya albarka ba doguwa. Ana tare wannan shekara da shekaru, an riga an zama jini da tsoka, an mallaka wa juna komai, ana tare.
Mai girma likita.
Doguwa. Za a iya turo mana da sako da ɗan sharhi akan abin da muke tattaunawa.
Ko ta WhatsApp ko kuma ta rubutaccen sako akan 07015038751. Ba kira za yi ba, kawai ɗan tsokaci za ka yi mana kaɗan ko za ki mana kaɗan akan abin da muke tattaunawa akan 07015038751.
Ba zan ba da ke ba zinare, ba zan ya da ke ba.
Ba zan daina kuka ba sai idan gani gaka.
Kin zamto man kawani ma maza buɗe zuci in zauna ya zamo gaske mafarki.